Sai yake cewa wa ma balu rijalun amuruhum bi amrin, wai mi ke damuwar wasu mutane in yi masu umarni da abu kuma ba sa yi, wa hum yargabuna anhu, sannan suna ƙin abun. Sai annabi ya rantsuwa ya ce wallahi tallahi ya fi su imani a wurin Allah, ya ce wallahi tallahi ya fi su jin tsoron Allah. Saboda haka ba wani dalili da zai sa annabi alaihi salatu wassalam, wanda shi aka ba wa shara'i'u ga baki ɗaya, shi ya zo da azumin, ya aji azumi, kai ka ce a ai kana da wata kuwa ta imani wadda za ta sa ka ƙi aji azumi. Annabi alaihi salatu wassalam ya aji azumi a wannan yaƙi, kuma da yawan sahabbai suka aji. Hala ta biyu, ita ce idan kana saumu la yashqu ala al-musafir wa la yadurruhu fa huwa bil khiyar. Wai idan ya zama azumin baya masa wahala kuma baya cutar da shi, to a nan kuma yana da zaɓi, ko ya yi azumi ko ya aji. A nan yana da zaɓi, ko ya yi azumi ko ya aji. Kuma malamai sai suka yi ittifaƙi ala takhayyiri fi sawmi aw al-fitr. Su kansu malamai dukansu sun yi ittifaƙi cewa yana iya yin azumi ko kuma ya aji azumi a cikin wannan wata na Ramadana. Dalili shine sai suka ce wato akwai wani sahabi Hamzatu bin Urwatul Aslami sa'ala Nabi sallallahu alaihi wasallam, ya tambayi annabi alaihi salatu wassalam an sauni fi safari, faqala lahu an-nabiyyu, da ya tambayi annabi alaihi salatu wassalam kan azumi a halin tafiya, sai annabi alaihi salatu wassalam ya ce mai anta bil khiyar, kana da zaɓi, in shi'ita fasum wa in shi'ita faftur. Kana da zaɓi a daidai lokacin da kake cikin hali na tafiya, ko dai ka yi azumi ko kuma ka aji azumi. To amma malamai sai suka ce tun da ba ka samun cutuwa a cikin ibada kuma baya cutar da kai yin azumin, to afdalu an tasu, yahi fadala kai azumin, saboda karibanta da wannan ibada ta wannan lokaci. Saboda wa an tasumu khairul lakum,
وأن تصوموا خير لكم إن كنتم تعلمون.
Wa an tasumu khairul lakum in kuntum ta'lamun. A daidai lokacin da azumi bai wahalar da mai tafiya kuma ba zai cutar da shi ba, to ya azumci wannan ranar cikin wannan hali na tafiya, kamar yadda da yawa waɗanda Allah ta'ala ya masu luɗufi da zuwa umra a cikin watan Ramadana, za ka ga tafiyar daga Madina zuwa Makka tafiya ce kamar ka kwatanta ta daga nan zuwa Legas. Amma za ka ga duka al'ummar annabi dukansu za ka same su kowa yana yin azumi. Saboda mi? Fadalar lokacin, domin idan iddatun min ayyamin ukhar ɗin nan, wannan azumin da za ka yi musanya a kwanakin da ba na Ramadana ba, ba su da fadalar da Ramadana yake da shi. Saboda haka yake alkhairi ga wanda azumin ba zai cutar da shi ba kuma ba zai samar masa da wata cuta ba, ya azumci wannan rana. Da wannan Abdullahi bin Abbas tarjuman Qur'an ya ce annabi alaihi salatu wassalam ya ba da wannan ruhusa ne ga al'ummarsa domin ta zama rahama gare su, domin ya zama cewa inna dina yusrun walan yushadda dina ahadun illa galaba. Hala ta uku wadda ita ce ta ƙarshe a hukuncin almusafir fi Ramadana shine idan kana sawm Ya shuqqu alaihi mushaqqatan ghaira shadida. Wai idan ya zama azumin yana yi masa wahala, amma wahala ba mai yawa ba, fa yukrahu lahu saw, to ana an karhanta masa yin azumi, ba haramtawa akai ba, domin alharamu daban, almakruhu daban. To in kuma yayi bai da laifi, amma dai duk abin da aka ce makaruhi ne, kusan duk wanda a ƙasar Hausa ya san ma'anan makaruhi. So saboda haka matafiyi ya sani cewa yana da halat, kuma a iya wannan karatu bai yiwuwa mutum ya yi ihaɗa hukunce-hukuncen tafiya. Yana da kyau ya zama cewa mun tambayi malamai, musamman malaman fiƙihu, za su bayyana mana irin halat da ya kamata mutum ya aje azumi da kuma irin yanayin da ya kamata ya aje ko kada ya aje. Hakanan ita ma sallah ta ƙasur, malamai suna da maganganu da yawa kanta. Da fatan Allah ya muna muwafaka.
Amin malam.
Abu na shidda shine hukumar siyamil mari, hukuncin azumin marar lafiya. To shi ma marar lafiya ɗin nan yana da asnaf. Na farko shine wa man kana maridan.
فمن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر، يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر.
To da aka ce wa man kana minkum maridan aw ala safarin fa iddatun min ayyamin ukhra. To tunda nassi ya zo wadihun sarihun qati'ud dilala, to babu wani wanda ya isa ya canza shi, cewa lalle marar lafiya an ba shi dama ya aje azumi ya yi shi a lokacin da Ramadana ya wuce. To amma a haka wane ne zai tace ya tankaɗe ya rairaye ya hitan maka da gari da abin da Allah ke nufi a cikin wannan hukuncin? Su ne malamai. Sai ya kasance malamai suna da mahanga, sai suka raba abun kamar haka. Suka ce fa'iza kana maridu maraduhu muzminun ay mustamirrun ma'ahu la yurja bur'uhu fa huwa la yalzimhu siyam. Wai idan ya zama wannan marar lafiyar rashin lafiyarsa ta lokaci ce mai tsawo, mustamirra ce, kai ba a ma tunanin ya samu lafiya, la yurja bur'uhu, ba a tunanin ya samu lafiya, fa huwa la yalzimuhu siyam, to anan bai halatta ya azumi ba. Fa huwa la yalzimuhu as-siyam la yurja bur'uhu, ba a tunanin ya samu lafiya, to anan shi bai halatta ya azumi ba. Li'annahu laysa lahu halun yurja fihi shafa'a, saboda mi a halinsa ba a ma tunanin zai iya warkewa, saboda haka rashin lafiyarsa ta yi tsanani. To tunda har ta yi tsanani, to me zai sa ya yi azumi? Kaga kenan za ta ƙaru da duk lokacin da ya ce zai yi ibada azumi, rashin lafiyar za ta ƙaru. To abin da hukunci ne a nan, sai aka ce wa hadha alaihi an yut'amu an kulli yawmin miskina. Shi kafararsa shine a ciyar da miskini ko wata rana. Shi kenan tamkar yayi azumin watan Ramadana. Ko malamai suka bada wani ƙarin bayani cewa ana iya haɗa ciyarwar nan ta kwana 30 a yi ta lokaci guda.
Na'am.
A haɗa mutum 60 a ba su wannan ciyarwar da aka haddade. Shi kenan an gama.
وعلى الذين يطيقونه فدية طعام مسكين.
To.
Alaramma ya zo wajen wa alal ladina yutiqunahu fidyatun ta'amu miskin. To misalin wannan shine zalika ar-rajulul kabir fi sinni ya'juzu an siyam, shine misalin kamar iyayenmu dattijai waɗanda suka yi shekaru da yawa, Allah ya laddafa musu, suka yi shekaru da yawa, kamar mai shekara 100, 95, sama da 100, za ka isko su ibada azumi tana ba su wahala, kuma za ka isko da yawansu ba sa da lafiya. To a nan sai Allah ta'ala ya ba da ruhusa gare su cewa su yi fidiya ta ciyar da miskini a kowace rana. Kuma wannan babbar dama ce ga waɗanda Allah ta'ala yawa luɗufi na lokacin da za a yi ciyar wannan sai a yi ta lokaci guda a ƙari. Abu na biyu shine idza kana al-maridu maradahu laysa bimuzmin, ay anna maradahu la yastamiru ma'ahu, fa hadha lahu thalatha halat. Wai shi wannan marar lafiya, rashin lafiyar shi ba ta tsawon lokaci ce ba, kuma ba mai ci gaba ce ba. To shi kuma a nan yana da hali guda uku. Hali na ɗaya ya ce idza kana siyamu la yashuqqu alaihi wa la yadurruhu, fa hadha yajibu alaihi an yasuma li'annahu la uzura lah. Marar lafiya ne amma rashin lafiyar shi ba mai tsanani ce ba, kuma ba ta tsawon lokaci ce ba, kuma rashin lafiyar ba ta cutar da shi idan ya yi azumi, ba zai samu takura ba. To a nan laifi ne ya aje azumi da sunan rashin lafiya. A nan laifi ne ya aje azumi da sunan rashin lafiya. Hala ta biyu, idza kana siyamu yashuqqu alaihi wa la yadurruhu, fa hadha yukrah lah. Idan ya zama azumin yana mashi wahala amma kuma bai cutar da shi, ma'ana rashin lahiya ta ba za ta ƙaru ba don ya yi azumi, amma kuma yana jin ɗan wahalar yin azumi, to nan an karhanta mashi yin azumi. To amma in yayi kuma ba laifi. Wancan na farko shi aka haramta ma cewa ya aji azumi, wajibi ne ya azumi saboda rashin lafiyar azumin bai mashi wahala kuma bai cutar da rashin lafiyarsa, wajibi ne ya azumi. Shi kuma nan yana masa wahala amma bai cutar da rashin lafiyar, sai aka ce an karhanta masa yin azumin, amma in yayi kuma babu laifi. To hala ta uku shine idza kana siyamu yadurruhu, fa hadha yuhramu alayhi an yasuma li'annahu idza sama tasabbaba fi halaki nafsi. To amma idan ya zama azumin in yayi shi yana cutar da shi, ma'ana yana ƙara ma rashin lafiyarsa ƙarfi, to ana haramun ne ya azumi, bai halatta ba ya azumi, saboda mi wannan yana iya sabbabar da halakarsa a cikin yin azumi. Kuma Allah ta'ala yana cewa wala tulqu bi aydikum ila tahluka.
ولا تلقوا بأيديكم إلى التهلكة وأحسنوا.
Wala tulqu bi aydikum ila tahluka fa ahsinu inna Allah yuhibbul muhsinin. Kada ku kaɗa kanku zuwa ga halaka, ku kyautata domin Allah yana son masu kyautatawa.
ولا تقتلوا أنفسكم إن الله كان بكم رحيما.
Wala taqtulu anfusakum inna Allah kana bikum rahima. Kada ku kashe kanku da kanku domin gabatar da wata ibada wadda Allah ta'ala ya sa rukusa a cikinta, domin shi Allah ya kasance ko da yaushe mai rahama ne gare ku. Ana nuna min lokaci yayi, amman kamin zan so in gabatar da wani abu muhimmi wanda ya shahi iyayenmu mata, shine hukumul hamil wal murdi, hukuncin Mai ciki da kuma mai shayarwa. Malamai suna da mahanga mai yawa a cikin mace mai ciki da kuma mai shayarwa. Na farko, malamai suka ce annal hamil wal murdi idza khafata ala nafsihima aw ala waladayhima fa aftarata wa at'amata an kulli yawmin miskinan wa laysa alaihima alqada. Mace mai ciki da mai shawarwa idan suka ji tsoron kada wata wato rashin lafiya ta same su ko wani rauni, ko kuma suka ji tsoron 'ya'yansu, ita mai ciki tana jin tsoron abin da yake cikin cikinta kada ya rasa abin da zai ci, ita kuma mai shayarwa tana tsoron kada yaron ta ya rasa abin sha, to sai su ci abinci, sai su yi ainihin bada ainihin kafara ta ci da miskini a kowace rana. Wannan shine hukunci na farko da malamai suka ba su idan suka ji tsoro. Amma a daidai lokacin da babu wannan tsoron, to kuma ya wajaba gare su su yi azumi, domin alkhairin da yake cikin yin azumi, wa an tasumu khairul lakum in kuntum ta'lamun. To amma shi musulunci yana son ko da yaushe ya nuna maka inna ad-dina yusrun walan yushadda ad-dina ahadun illa ghalaba. Saboda haka abu na biyu.
Na'am. Na'am.
To anan dai kusan bil ijma abinda malamai suka yi magana cewa da ita mai shayarwar da ita mai ciki, idan Ramadana ya wuce ba sai sun yi ƙada'i ba, ma'ana ba sai sun ranka ainihin azumin ba, wannan ciyar da miskini da suka yi ya wadatar da su. Saboda haka zan dakata a nan kamar yadda ake ishara da cewa lokaci ya yi, da fatan Allah ya muna muwafaka, Allah ya amshi ibadunmu.
Amin malam. Amin malam.
Zan yi amfani da wannan dama in yi kira zuwa ga al'umma waɗanda Allah ta'ala yawa luɗufi da dukiya, da cewa su sani cewa wannan lokaci da muke ciki na watan Ramadana babu lokaci da Allah ta'ala yake son mutanen da Allah yawa luɗufi su taimaki bayansa kamar wannan lokaci. Kuma in za su yi, su yi liwajhillah, su yi don neman yadda Allah. Annabi alaihi salatu wassalam ana cewa huwa ajwadun nas wa kana ajwadu ma yakunu fi Ramadan. Wai shine mahi kyautan masu kyauta, amma kyautarsa ta yawa a cikin watan Ramadana. Muna kira ga al'umma waɗanda Allah ya masu luɗufi da dukiya su sani cewa Allah bai ba su dukiya ba sai don yana son rahama gare su. Allah bai ba su dukiya ba sai don yana da manufa na su taimaki bayi ne. Da Allah ya raba dukiya, ya ba da ita ne ga wanda kawai yake so, domin shi Allah fa'alun ne lima yuri. To amma godiyarka ga Allah shine ka ba bayan Allah wannan dukiya. Idan ka yi haka to ka gode ma Allah, don shi Allah bai da bukata da dukiya. La in shakartum la azidannakum. Duk wanda yake ciyar da dukiyarsa a cikin wannan wata na Ramadana, wallahi tallahi billahi Allah zai lunka masa dukiyarsa lunkin balunki. Da wannan muke godiya kuma ga gwamnatin jihar Zamfara, musamman mai girma gwamna, na dawo da ciyarwa da aka saba yi a shekara 4 da ta gabata aka daina wannan ciyarwa wadda ma'aikatan lamuran addini take yi a santoci daban-daban. To a wannan shekara mai girma gwamna ya aminta za a yi wannan ciyarwa, kuma ya mace a ƙara a inda a lokacin da ya gabata a kowace emirate ana sa santa uku ne, amma a yanzu mai girma gwamna ya ce a mai da su santa goma goma, domin yalwata ma al'umma su samu walwala ganin cewa an yi wannan ibada.
A cikin nishaɗi da farin ciki, da fatan Allah ya karɓi ibadanmu. Ina roƙon Allah ta'ala shugabanni wannan ma'aikata ta lamuran addini, Allah ya saka musu da alkhairi. Yadda suka karrama ni da gayyato ni, ina roƙon Allah ya karrama su da aljanna.
Amin malam.
Allah ya muna muwafaqa.
Amin malam.
Allah ya karɓi ibadunmu.
Amin malam.
Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum.
Amin malam. Amin malam.
Fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim. Ala Allahi tawakkalna Wa huwa maulana fa ni'mal maula wa ni'man nasir.
Amin malam.
Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun.
Amin malam.
Wa salamun ala al mursalin.
Amin.
Walhamdulillahi rabbil alamin.
Walhamdulillahi rabbil alamin. Mai baiwa gwamna shawara ta musamman kenan akan lamuran addini a Sheikh
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
A cikin wannan wata mai albarka.
Malam Bello Isa Almufti, Special Advisor Religious Matters, aka je da wannan wa'azi mai take azumi da hukunce-hukuncensa.
Wannan wata na uku.
Akan taimako, to mutane masu hannu da shuni, masu kuɗi, wannan wata ne wanda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya fi kowane wata kyauta da yalwarta mutane. Saboda haka muna kira gare ku, ku fito, mutane suna cikin wani hali na buƙata. Allah ya sani, kuma ku ya san abin da ya baku, ya san abin da waɗannan mutane suke ciki. Saboda haka ku ji tsoron Allah, a fito a taimaki mutane da ya kamata a taimaka. Allah maɗaukin sarki da Annabi sallallahu alaihi wasallama sun yi bayani cewa duk wanda ya ci da mai azumi, to yana da ladar mai azumin nan ba tare da an taɓa mai azumi ladarsa ba. Saboda haka yanzu ne lokacin da mutum zai fito ya yi taimakon da yake za a ba shi lada biyu. Duk wanda ka taimaka ya sha ruwa ko ya buɗe baki, to azumin da ya yi kana da wannan lada. Ka diba ga ni'ima da wagga falala da Allah ya bamu. Saboda haka ina kira ga mawadatanmu da don girman Allah su fito su taimaka jaharan da kuma da bayyane da ɓoye. A yi taimakon nan saboda Allah, saboda a tsira ga wannan wata mai albarka. Allah maɗaukin sarki ya alƙawarin tsiyantar da bayinsa cikin wannan wata saboda karamci ne da fa'ida ta da rahamar da Allah ya ce zai sakan ma wannan wata. Allah maɗaukin sarki ya sa mu dace da wannan wata, mu samu rahama da alkhairi a ciki.
Amin malam.
Ga yanan fa'idodin su yawa gare su da rahamomin su yawa gare su. Kamar malam ya yi bayani wajen sahur da wajen buɗe baki. Duk kai ka zo wajen sahur ka yi addu'a, Allah yana karɓar wannan addu'a. In ka zo wajen buɗe baki ka yi addu'a, Allah yana karɓar waɗannan addu'o'in da an kai. Allah maɗaukin sarki ya ba mu ikon yin waɗannan addu'o'i, kuma ya ba mu ikon yin wa Allah ɗa'a da manzonsa. Baiwa Ramadan yawa gare ta. Ga sunan Allah ya riga da Annabi sallallahu alaihi wasallam sun bayyana su. Allah yana iya tabayinsa a kowane yini, wa'anda Allah ya kaddari da shiga wuta, yana ba su wannan baiwa. Allah maɗauki da gafartawa. Allah maɗaukin sarki ya sa muna ciki. Magana cisuwa, kamar yadda muka ce, cisuwa tana da fa'ida ƙwarai da gaske. Allah maɗaukin sarki ya ba mu ikon aiwatar da wannan cewa cikin wannan wata mai alfarma. Cikin waɗannan wata Allah ya bai da baiwa da yawa, kamar daren Lailatul Qadar, kamar yadda malam ya yi bayani. Wannan daren Lailatul Qadar ibada ce ta ɗaya rana ya yi wata 1000. Saboda haka mutane idan waɗannan 10 na ƙarshe suka zo, to bayan Allah suna fita su koma masallaci don yin ittikafi, don a roƙi Allah rahama, a roƙi Allah jinƙai. Saboda haka Allah ya babu ikon shiga wannan ibada wadda Allah zai saka mutane. A ƙarshe shine bayan azumi akwai wata zakkar da Allah, akwai wata zakka, zakatul fitr, wadda ake fitarwa, kafara ce, kuma Allah yana kira ga mutane a hidda wannan zakar fitir cikin lokaci. Malamai sun yi bayani sadda aka so a fidda ita. Allah maɗaukin sarki ya ba mu ikon fidda wannan Cikin lokacin da ya kamata mu fitar.
Amin malam.
Muna godiya ta musamman ga malam da ya zo ya yi wannan karatu da kuma gidajen rediyo wanda da daɗi da rashin daɗi suna nan ana gabatar da wa'azi suna yana zuwa ga mutane. Allah ya saka musu da alheri.
Amin malam.
A sarakunanmu musamman mai martaba Badaga Maru da kuma sarkin Katsinan Gusau da dukan mutane masu halartar nan, Allah maɗaukin sarki ya saka masa da alkhairi.
Amin malam.
Allah ka sa wannan wa'azin da muke zuwa ya zama sanadin tsira, ya zama rahama gare mu.
Amin malam.
Shiga aljanna kyauta ba don ayyukan mu ba.
Amin malam.
Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi.
على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. اللهم بارك على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما باركت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. اللهم ارحم على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما رحمت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. يا أرحم الراحمين يا رب العالمين، يا أرحم الراحمين يا رب العالمين، يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. Allah ka ba mu ladan wannan haɗuwa da muka haɗu a nan muna sauraron wa'azi. Allah ka haɗa mu a Darus Salam, Allah ka haɗa mu a aljanna ka ta Firdausi. Allah ka yi muna rahama, ka yi muna jin kai. Yanayin da wannan ƙasa take, Allah ka yi muna sauƙin shi. Allah ka walwale muna matsalar tsaron da sauran matsalar talauci da sauran matsaloli dai. Shugabanninmu Allah shi musu jagora, mamatanmu da aka faɗa da waɗanda ba a faɗa ba, Allah ka yi musu rahama, Allah ka yi musu rahama, Allah ka yalwata kaburburansu, Allah ka sa kaburburan su zama rawdan min riyadil jannati. Allah ka ji kan iyayenmu da kakanninmu da sun karsu tun daga Annabi Adamu har zuwa yau, Allah ka yi musu rahama. جاه اللهم أحسن عاقبتنا في الأمور كلها وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة. اللهم أحينا مسلمين وتوفنا مسلمين وألحقنا بالصالحين يا رب العالمين. آمين يا رب العالمين.